أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Laraba 15 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi daga Makka zuwa Madina 1441, wanda ya daidai da 13 ga watan 11, 2019. Insha Allah a yau za mu tashi hadisi na 98, yake cewa ni Isa bin Yazdad an abihi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza bala ahadukum falyantur dhakarahu thalatha marrat, rawahu Ibn Majah bi sanadin da'if. Daga Isa bin Yazdad, daga baban Allah ya da su, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza bala ahadukum, idan ɗayan ku yayi bawali, falyantur zakarahu thalatha marrat, to ya karkade azzakarinsa sau uku. Rawahu Ibn Majah. Malaman fiqh suka ce idan mutum ya bawali to wajibi ne karkade ko kuma ya tatse al'auran har sau uku. To sai dai malaman hadisi suka ce hadisi a nan bai inganta ba. Babba abin da yake wajibi shine mutum ya tabbatar lokacin da ya bawali to ya tabbatar cewa bawalin shi ya kare kafin ya tsarki. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce wasu kaburbura guda biyu, ya ce ana musu azaba, kuma ba wani abu babban abu ba ne, ba wani babban al'amari ne ya sake musu azaba ba. Kawai ɗayansu yake cewa yana tafiya in yayi fitsari baya tsarki mai kyau, la yastatir wa kamar Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan tsarki mai kyau ko kuwa baya suturce al'aura, kamar da muka karanta hadisin a can baya. Don haka abin da ya kasance wajibi dai ta kowanne hanya mu ce tsarki mai kyau, ya tabbatar cewa lokacin da zai tsarki to fitsarinsa ya ƙare, musamman kar ya ringa yin gaggawa lokacin da zai tsarki ne, ya kasance a cikin natsuwa zai tsarki ne, ba wai yana sauri ba an kira sallah shi ya sauri ya samu jam'i. Don idan kai alwala baka da tsarki to baka da alwala ba sallah. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk mutumin da ya kasance haka to za a mishi ana yin azaban kabari ba don wani ba, domin mutum bayan tsarki mai kyau. Idan yayi bawali ko ya fitsari to baya barin fitsarin ya kare sannan kuma ya zo ya tsarki haka ya tafi bai gama fitsarin ba. To haka lalle mutum ya kiyaye, in ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a mutum azaba a cikin kabari wanda bayan tsarki mai kyau. Wa hadisi na gaba yake cewa ibn Abbas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam sala alal quba'i faqala inna Allaha yuthni alaikum faqalu inna ند الحجارة الماء، رواه البزار بسند ضعيف وأصله في أبي داود والترمذي. Wannan hadis daga Abdullahi bin Abbas, Allah yarda da su, yake cewa lalle annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi yana tambayan ahlu Quba'in, su ne mutanen Quba. Faƙala sai ya ce inna Allaha yuthni alaikum, lalle Allah madaukakin sarki yana yabon ku. Faƙalu sai suka ce inna nuddul hijaratal ma'a, lalle mu muna biyan Duwatsu da ruwa, muna yin tsarki da dutse kenan da ruwa, duka biyu suke. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi ahlul Quba. Don Allah ya ce la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an takuna fi. Sai ce fihi rijalun yuhibbuna an yatabahharu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce mishi masallacin da aka gina shi, aka yi foundation nashi da tsoron Allah, ala taqwa, min awwal yawmin, tun rana na farko, tun lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo Madina aka gina Quba. Sai Allah ya ce min shi yafi ka je ka tsaya a ciki. To sai zai tambayi ahlu Quba. Quba shine masallacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara gina da ya koma Madina. Lokacin da ya zo Madina, masallacin da ya fara ginawa kenan. Ya ce wuri ne sananne wanda yake cikin Madina. Wata anguwa ce wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara sauka a cikin Madina ne. To lokacin da ya hijira ya koma Madina, sai ya sauka a wurin, sai ya gina masallaci. To sai daga baya munafukai suka gina masallacin, su ma suka ce sun sama mutane sauƙi, tsoffi da kuma yara wanda ba za su iya zuwa masallacin Quba din ba, su je su yi sallah a wurin. Amma su sun gina masallaci ne ba don su raba kan mutane. To sai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ma ya yi sallah a wurin, suka gaice shi. To sai ya kasance lokacin zai tafi yaƙi na Tabuka, sai bai zo ba. Ya ce sai ya dawo zai zo masallacin. To kafin ya dawo sai Allah ya ce mishi kar ya je mai masallaci. Sai Allah ya ce mishi wallazina takadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu. Wanda suka doki masallaci domin su cutar, ba abin da suke buƙata don sai dai su cutar da muminai ko su rarraba kawukansu, ba abin da suke so sai a yi kafirci. To sai aka hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa wannan masallaci. Sai aka ce mishi me? La masjidun ussisa ala taqwa ahaqqu an takuna fihi. Masallacin da aka gina min awwal yawmin, tun farkon rana, haqqu an takuna fi, shi yafi ka kasance a ciki. Ka je masallacin Quba shi yafi, amma kar ka ce masallacin da wayannan Yahudawan suka gina suka gayyace ka ka je ka yi sallah a wurin. To sai Allah ya ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. A cikin masallacin Quba ɗin nan akwai mazaje wanda suke son su yi tsarki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayan sai ce to me kuke ne har Allah subhanahu wataala ya yabe ku, yake cewa kuna masu tsarki? Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. A cikin masallaci akwai mazaje wanda suke son su yi mai tsarki, kowane lokaci suna kasancewa da tsarki. Wallahi bul mutahhirin, kuma Allah subhanahu wataala ya ce yana son masu tsarki. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su me kuke yi ne har Allah subhanahu wataala ya yabe ku da haka? Shine a wannan hadisin suke cewa su suna tsarki da me? Suna yin tsarki da dutse, sannan kuma su zo su yi da ruwa duka biyu. To sai malamai suke cewa mutum ya haɗa su dukansu biyu shi ya fi, amma asali abin da ya fi kai tsarki shine mai da ruwa. Idan baka samu ruwa ba sai kai tsarki da mai dutse ɗin, kamar yadda za ka yi alwala da mai ruwa asali, in baka samu ruwa ba sai kai mai da dutse, da taimama kai afwan. To haka malam suka ce shi ma wannan sai mutum ya gabatar da mai ruwa shine farko, mutum ya tsarki da ruwa. Sannan ko wasu malam sai suka ce mutum ya haɗa su dukansu biyu ɗin shi ya fi, ka yi tsarki da dutse kuma ka yi tsarki da mai ruwa.
Ya kasance dukansu biyu ka same su. Ya kasance mutum ya haɗa su gaba ɗayansu. Amma in baka samu duka ba, to ka samu ruwa shi ya fi. Idan ana gaba ne tsakanin tsarki da ruwa ko dutse, to ruwa na ruwa ya fi. Sai dai yana ya ce annal jam'a bainal istijmar wal ma afdalu. Ka haɗa su dukan su biyu shi ya fi. To amma ala babil istihbab, akan me? Ba wajibi ne, mustahabbi ne kai aka. Sannan ya ce ko yana daga cikin abin da hadisi yake karantar da mu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa bai san me ba gaibi ba, sai da ya zo ya tambaye su me kuke yi ne, me kuke har kuka Allah subhanahu wataala ya yaba muku, yake ce muku fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, me kuke yi? Suka gaya mishi. Don Allah subhanahu wataala ya yabe su. Don haka mutum lalle dai wajibi ne tsarki, kuma tsarki ya kasance cikakke mai kyau. Sannan hadisi na gaba ya ce wa sahahahu Ibnu Khuzaima min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu biduni dhikril hijara. Sai ce Ibnu Khuzaima ya inganta cikin hadisi Abi Hurairah, Allah ya dada shi, sai ce sai dai shi bai ambaci mai dutse ba. Wayansu malamai suka ce a kawai Allah subhanahu wataala ya yabe su ne domin suna tsarki mai kyau, shine ba sai sun yi da dutsen ba. Suna tsarki dai mai kyau, kowane lokaci sukan kasancewa masu mai tsarki. Wannan babin ya kare, za mu shiga babul gusli wa hukmul junub. Babi da yake magana akan wanka da kuma hukuncin janaba. A nan ya karkasa, akwai inda ya ce algaslu, akwai alguslu ko akwai algislu. Duk idan ka canjawa gainun ɗin wasali sai canja mana. Ya ce algaslu at-tathiru wa lihadha naqulu ghasala thawba min al-janasati gaslan. Yanci algaslu shine mai tsarkake abu, ka wanke abu ka tsarkake shine algaslu. Alguslu kuwa kai amfani da ruwa ka yi wanka ne. Sannan ya ce algislu ma yaqluzu bil ma'i min ishnanin aw nahwi, shine abin da za a haɗa da ruwa ɗin domin me a yi amfani da shi, shi ko yana zuwa da mai kisra. Wannan abun da ya shafi lugat kenan. Hadisi na farko a wannan babin yake cewa an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ma'u min al-ma'i, rawahu Muslim wa aslu fil Bukhari. Daga Abi Sa'idin al-Khudri, Allah yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yake cewa al-ma'u min al-ma'i, ruwa daga ruwa yake. To me yake nufi a nan ruwa daga ruwa yake? Sai yake cewa ruwa na farko ana nufin shine me? Shine ruwa wanda mutum zai mai wanka da shi. Ruwan da mutum zai wanka da shi ne alma'u na farko. Sannan min alma, ruwa na biyu shine mai mani.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kinaya an maimakon a ce alma'u min almani, sai aka ce alma'u min alma'i. Dukkan su kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kira su da ruwa, sai dai kowanne da ma'anan shi. Wannan shine abun da malaman balaga suke ce mishi jinas. Kalma ce guda ɗaya amma ma'ananta mai daban-daban. Kamar yadda Allah yake cewa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimina ma labisu ghaira sa'a. Sa'a na farko shine mai ranar tashi alkiyama. Sa'a na biyu kuma shine mai awa guda ko lokaci. To don Allah, don haka nan sai ce alma'u min alma, ruwa daga ruwa ne. Bi ma'ana idan mutum ya fidda mani to zai wanka, wanka waje ba kan shi. Kuma haka Allah subhanahu ta'ala shi ma sai ce falyanzuril insanu mimma khuliqa, khuliqa mimma in dafiq. Mutum ya duba ma da me aka halice shi. Idan mutum ce zai girman kai ko ya dagawa, ya ce zai saba Allah subhanahu ta'ala, ko ya ringa ganin mutane ba su da daraja, to falyanzuril insanu mimma khuliqa, khuliqa mimma in dafiq. An halicce shi ne da me? Da ruwa wanda yake tunkuɗa. Da ruwa aka halicci mutum. To na me zai girman kai? Wanda bayan da mutum ruwan zai fita ya taba jikin shi ya fito cikin jama'a yana yawo, sai ya je ya mai wanke shi. Har wani suna cewa mai najasa ne, sai dai malam suka tafi ba najasa ba ne kamar da hadisi ya tabbata. Sai dai kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana kamar mazauni mai kaki ko majina. To haka a cikin Alkur'ani ma Allah subhanahu wataala ya kira shi da mai ma'in, kulika min ma'in dafiq. An halicci mutum ne daga wani ruwa wanda yake tunkuɗawa, wannan na ya tura wannan haka yake fita. Sai Allah yake cewa wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma. Allah subhanahu wataala ya halicci dukkan wata dabba daga mai ruwa. Addabatu kullu ma yadubbu ala al-ard, shi duk abin da yake tafiya a bayan ƙasa. Yace kullu shay'in yadubbu sagiran aw kabiran fa inna aslahu al-ma. Lalle duk wani abun da yake tafiya ko yake rayuwa bayan ƙasa, babba ne ko ƙarami, to fa inna aslahu al-ma, to asalin shi shine mai ruwa. Sai ce akwai ma'ul hayawanat ko al-kabira yaktalitu an ma'il hayawan sagira, wa illa fal aslu anna al-jami' ad-dawab min al-ma. Lalle asalin dukkan dabba Allah subhanahu wa ta'ala ya ce halicce su ne da mai ruwa. Kuma Allah ya ce wa ja'ala min al-ma'i kulla shay'in hayyin. Kuma komai da komai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya halicce shi da mai da ruwa ne. Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci dukkan wani dabba, dukkan wani abin da yake rayuwa da mai da ruwa. Asalin shi shine ruwa. In ka mai da komai asalin shi zaka samu mai ruwa ne. Don haka nan Allah subhanahu wa ta'ala sai kinaya, kamar yadda ya ce falyanzuril insanu mimma khuliqa, khuliqa mimma inda mutum ya duba da me aka halicce shi, an halicce shi ne da ruwa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce alma'u min alma'i. Idan ruwa ya fito sai a yi wanka. Ruwa na fita Sai wanka ya wajaba. Sai dai malamai suka ce sai idan ya kasance da mai da shawa, ba banda wanda ya rashin lafiya ko aka dake shi ko ya sha wahala sai fidda mani, to shi malam suka ce ba wanka a kan shi. Hadisi na gaba yake cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza jalasa baina shu'abi al-arba'i thumma jahadaha faqad wajaba al-ghuslu, muttafaqun alayhi, wa zada Muslim wa in lam yunzil. Daga Abi Hurairah, Allah yarda da shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza jalasa baina shu'abi al-arba'i, idan ya zauna akan gabanta guda huɗu, thumma jahadaha, sannan ya wahalar da ita, faqad wajaba al-ghuslu, to hakika wanka ya wajaba kan shi. Sai Muslim ya kara cewa wa illam yunzil, ko da bai inzali ba, matuƙar ya sadu da ita to wanka ya wajaba kan shi. Ruwa ya fito ko bai fito ba, to wanka ya wajaba kan shi. To haka nan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kiyana sai ya ce idza jalasa baina shu'abi al-arba'i, idan ya zo na kan gabanta guda huɗu, bi ma'ana idan ya sadu da ita kenan, to wanka ya wajaba kan mutum. To a nan mun samu abu guda ɗaya ko wanda ya mai ya ce mana wajibi ne mutum ya yi wanka na janaba kenan. Sannan wannan hadisi ma ya ga idan mutum ya sadu da mace zai mai wanka, wajibi ne. Kuma ko da ya yi inzali bai yi inzali ba, to wajibi ne mai wanka. Sannan hadisi na gaba yake cewa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi mar'atin tara fi manamiha ma yara rajulu qala taktasil, muttafaqun alayhi, wa zada Muslim fa qala Ummu Salama wa hal yakunu hadha? Qala na'am, fa min ayna yakunu shabah. Daga Anas bin Malik radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yake cewa fi mar'atin, a wace wa wata mace, tara fi manamiha, tana gani a cikin baccinta, ma yarar rajulu, abin da namiji yake kallo, bi ma'ana ta yi mafarki, to za ta yi wanka ko ba za ta yi ba? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata taktasiri, za ki wanka. Idan mutum ya yi mafarki kuma ya fidda mani, to wajibi ne mai yi wanka, wanka ya hau kan shi. Da haka wannan shi ma na cikin abin da zai sa wajibi ne mutum ya mai wanka, wajibi ne ba mustahabi ba. Sannan Muslim yake ƙara ruwan shi sai yake ce faqalat Ummu Salama, Ummu Salama sai take wal yakunu hadha, shin haka yana kasancewa? Kala na'am, sai aka ce mata eh. Fa min aina yakunu shaba, to ina ne ake samun kamanni? Haka zai iya kasancewa mace ita ma ta yi mafarki kuma ta yi inzali ko kuwa ta fitar da mani. Idan ta fitar da mani to wajibi ta je ta yi mai wanka, wankan janaba ya kama ta. Sai ke cewa fal hadisu yufidu fa'idata minha al adab al alim sahaba radiyallahu anhu, wa dhalika yatamathalu fi qawli Ummi Salama inna Allaha la yastahi min al haqq, cewa lallai Allah subhanahu ta'ala baya jin kunya mai gaskiya.
To kuma kai ma kar ka kasance kunya hana ka ka san addininka. Mace ce abun mamaki ta zo tana tambaya, sai ta ce me? Tana tambaya game da ya za ta yi idan ta yi mafarki. To kaga magana ne mai nauyi. To amma musulunci wajibi ne mutum mai ya tambaya. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Idan baka sa abun da ya shafi addinin ka ba, to wajibi ne ka je mai ka san shi, ka je ka tambayi wanda suka sani. Don ka san me hukuncinsa, ka san menene hukuncin da ya hau kanka, sai ka je ka tambayi ma'abuta ilimi. Kar kunya ya hana ka. In ya so sai ka yi hanyar da sai na Ali ya yi, kama hadisin da muka karanta can ba. Sai ya tura Mikdad ya zo ya tambaya mishi, ya ce shi mutum ne wanda yake mazi, yana yawan mazi, ya zai yi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ya je me yayi tsarki, duk lokacin da yayi mazi to alwalar shi ta warware, sai ya sake aje ya tsarki ya sake alwala. To don haka shi shari'a wajibi ne mutum ya je karanta ya san me hukuncinsa, kar ya zo na baya tambaya. Sannan hadisi na gaba yake cewa an Aisha ta radiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaktasilu min arba'in min aljanabati wa yawm aljumu'ati wa min al-hijamati wa min ghusl almayyit. Rawahu Abu Dawud wa sahahu Ibnu Khuzaimah. Daga Aisha Allah yarda da ita take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yaktasilu min arba'in, yana yin wanka ka abubuwa guda huɗu. Sai ce min aljanabati, daga janaba, wa yawmul jumu'ati, da kuma ranar juma'a, wa min alhijamati, da kuma yi ƙaho, wa min gusli mayyit, da kuma wankan mamaci. In mu cewa gawa wanka sai je mai yayi wanka. To ana hadisin sai ya kawo mana janaba shi kan dai wajibi ne mutu ya wankan shi. To juma'a fa, juma'a ba wajibi ne. Don akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum ko alwala ya isa masa sai dai wankan shi ya fi. Kaga hadisi yake nuna wannan ba wajibi ba ne. Wani suka ce a farkon musulunci wajibi ne mutum ya wankan juma'a, sai daga baya aka zo aka sassauta da wannan hadisin kenan. Dama yana iya kasancewa al'amari ya zo lokaci ya kasance wajibi, wani lokaci a dawo da shi kuma mustahabbi. Sannan wa minal hijamati, kuma aka ƙaho idan mutum ya ƙaho, ko kuma idan mutum ya wanke gawa sai je ya yi wanka. Su ma duka daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai bayani ya ce cewa mai mustahabbi ne, sai mutum ya je wanka. Amma wannan duk yana karantar da mu cewa mu kasance kowane lokaci mai da tsafta din shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai son tsafta kowane lokaci. Kar ka ce kai sufi ne, ba za ka ci mai kyau ba, ba za ka sa mai kyau ba, kuma ba za ka wanke jikinka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha jamalun yuhibbul jimal. Lalle Allah madaukakin sarki yana da kyau, sannan kuma yana son abu mai kyau. In za ka yi abu ka yi shi mai kyau.
Kuma ba wanda ya haramta mu. Kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadi wa tayyibati min rizq. Ka ce musu wa ya haramta musu adon duniya wa tayyibati min rizq, daga da daɗaɗan duniya, wa hana ka? Babu. Babban shine da kai ka samo ta hanya mai kyau, an gama. Ta halal ka samo, shikenan. Matsalan dai kar a samo ta mai haramun, amma in ba ka ba wanda ya hana ka ka ci daɗi. In Allah ya baka. A wani ayan ma Allah ya ce wa ma bi ni'mati rabbika fa haddith. Game da nimar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma sai mai a gan shi, ka nuna Allah subhanahu wa ta'ala ya ma nima. La in shakartum la azidannakum. In ka gode wa Allah, ka nuna cewa ya ma ni'ima. Amma har yaushe ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ma ni'ima ka zo na ka ce kai baka san ma ni'ima ba, bara ka ce ba, bara ka sha ba, bara ka tufata ba, bere kuma wanda suke ƙarƙashin ka. Don haka Allah sallallahu alaihi yana son tsafta, Allah subhanahu wa ta'ala yana son tsafta, kuma haka manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana yin aswaki, har yake cewa laula an ashukka ala ummati lamartum bisiwak. Don ba don kanin tsananta al'umma ta ba da na ce musu kowanne sallah da za su yi sun yi aswaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hatta bakin shi baya barin shi aka kawai. Kuma shi yasa musulmi ya kasance kowanne a ce a kowanne rana za ka yi alwala sau biyar sallolin da za ka yi. Dukkan su ana bukatan ka me ka zo da su da tsafta. Imam Malik an ce zai karanta hadisi sai ya je ya yi alwala, ya yi aswaki, ya sa turare, ya yi kaza kafin zai zo na ya ce zai karanta. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance na wanka akan abubuwa guda huɗu, daga janaba ko ranar juma'a, ko kuma idan aka mishi ƙaho, ko kuma ya wanke mamaci. Duk wannan ya kasance ya wanka ɗin. Amma wannan banda janaba, sauran duk ala babul istihbab za su kasance, sai dai mustahabbi ne. Amma janaba shi wajibi ne. Amma in za ka tawo masallaci sai ka wanka, domin za ka shigo cikin mutane da yawa. Kakar ka zo kana musu mai kwari a cikin masallaci, kana ɗoyi. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya hana ma mutum ya ci mai tafarnuwa. Ya ce duk wanda ya ci tafarnuwa kar ya zo kusa da mai masallaci. To kaga in za ka tawo masallaci ana bukatan ka mai kai ado daidai gwargwado yadda za ka yi yayin da Allah subhanahu wa ta'ala mai azurta ka da shi. Hadisi na gaba yake cewa na Abi Hurairah radiyallahu anhu fi qissati Thumamata bin Uthal indama aslama wa amarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yaktasila, rawahu Abdurrazzaq wa asluhu muttafaqun alayhi. Wannan hadisin zai gaya mana hukuncin kafiri idan ya musulunta zai wanka. Wajibi ne idan mutum ya musulunta to sai ya yi wanka in dai baligi ne. Ya ce wa an Abi Huraira ta radiyallahu anhu, daga Abi Huraira Allah yarda da shi, fi kissati Thumama bin Uthal, a kissar Thumama dan Uthal, indama aslama, yayin da ya musulunta, wa amarahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an yaktasila, sai annabi tsira da min Allah sabata gai sai umurce shi je mai wanka. Kaga farko kenan idan mutum ya musulunta sai ka ce mishi mai, sai ka je ka ce mishi ya je wanka kafin ka ce mishi ya je sallah, yayi kaza yayi kaza. Farko ya je mai wanka na janaba, sai ka karantar da shi, ka gaya mishi.
In ka ga bai zai fahimta, sai ka gaya mishi dama wanka ya kasu kashi biyu, akwai ijiza wanda zai isar. Ce mishi je wanka ko ina jikin shi ya taɓa ruwa ya fito ya yi sallah. Kafiyar nuna mishi za ka yi gaba kaza, za ka yi gaba kaza da sauransu. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai umurci shi wannan mutumin Sumama din ya je ya wanka lokacin da ya musulunta. Sumama an je an ribato shi ne lokacin da aka je yaƙi, aka kamo shi, kuma shi babba ne, mai sarauta ne. Sai aka zo aka ɗore su a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina Sumama? Sai aka ce ga ta yana da wuri. Sai aka ce a je a kunce shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a kunce shi. To da ya ga mu'amalan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi, to sai ya miƙa wuya sai musulunta. Duk da an kamo shi an kawo shi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aje mai a kunce shi. Ya ce shi Sumama ya kasance kafiri, sai ya fita zuwa Makka don ya umra. Sai ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuwa sun zo mai Madina wani yaƙi. Sai aka zo aka kama shi, sai aka ɗore shi a cikin masallaci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake wucewa a kusa da shi, sai ya ce mishi ya Sumama, yake cewa indi khairun, yake cewa shi yana da alkhairi, in taktulani taktul za damin, in ka kashe ni ka kashe babban mutumi. Sai ce in kuma in tud'im an amtu ala shakir, in kuma kamin ni'ima sai in gode wanda mai nima din. Ya ce wa in turidil mala fas'al ma shita, idan kana son dukiya ne to ka roƙi duk abin da kake so za a baka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fataraka annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bar shi. Sannan ya zuwa rana na biyu ma ya gaya mishi haka, ya sake maimaita mishi har rana na uku. To da ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce mai a kunce shi. Sai aka kunce shi kuma aka bar shi. Sai ga nan ƙarshen ta sai zai karɓi mai musulunci ne. Bayan da bai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da shi bai musulunta sai yake, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk da haka mai a bar shi. Haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Ta'ifa, aka turo mutane ko mutane kai suka zo suka mutanen Ta'ifa suka harbe shi, amma ya ce me aka turo mala'ika ya zo ya tambaye shi ya yake so a yi da su, sai ce a ba su. Wannan yake nuna mana musulunci ba kullum a kashe mutane kawai ba ne, a karantar da su shine farko, shine babba. Da kaga wannan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum abin da yake ga mishi ce mishi ya musulunta, ya ce a amma don halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu kyau sai zo mai ya musulunta. To a yau kai ya halin ka yake, ni ya nawa yake? Ka duba ka sa sikeli halinka ya yake, ya mu'amalanka da mutane yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da mai halaye masu kyau, kamar yadda Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, lalle kai kana da halaye masu kyau. Kuma da yawa wanda suka musulunta ba don wani abu, don karantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, don halayensa. Akwai kisan da ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya samu wani yaro bai da lafiya duba shi, dan bai hude.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya je ce mishi, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, kalma ne wanda zan tsayar da kai ranar gobe kiyama. Yaro yana kallon baban shi, ƙarshen ta sai ya ce mai ati Abal Qasim, kai wa baban Qasim biyayya. Sannan yaro ya musulunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhamdulillah, na gode Allah subhanahu ta'ala wanda mai ya tsiratar da shi daga ni daga mai huta. Ƙarshen ta aka ce da yaron ya rasu, baban shi ya ce to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su zo su mishi mai sutura. To haka mu kasance masu halaye masu kyau. Wani Abi Sa'idin radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ghuslu yawmul jumu'ati wajibun ala kulli mutalim, akhrajahu sab'a. Daga Abi Sa'idin, Allah ya da shi, lalle manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ce ghuslu yawmul jumu'ati wajibun, wankan ranar juma'a wajibi ne, ala kulli muhtalimin, akan duk wani balagake, duk wanda yake mafarki to wajibi ne wankan juma'a. Sai dai kamar da muka faɗa, farko al'amarin ne ya kasance wajibi kamar da malamai suka yi bayani, amma daga baya an samu hadisin da ya nuna cewa mustahabbi ne ba wajibi ba. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai alwala ma ya isan maka. Amma abin da ya fi shine mai wankan, mutum ya kasance ya yi wanka ne. Sannan hadisi na gaba ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man tawadda yawmul jumu'ati fa biha wa ni'ma wa man iktasala fal ghuslu afdal, rawahu al-khamsa wa hasanahu Tirmidhi. Manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ce man tawadda yawmul jumu'ati, duk wanda ya alwala ranar juma'a, fa biha wa ni'ma, to ma dalla da ita, ta isan masa kenan. Ko alwala mutum ya sai zo masallaci ya yi sallah. Sai ce wa man iktasala fal ghuslu afdal, wanda kuma ya wanka to wankan shi ya fi. Mutum ya wanka kafin ya zo masallacin juma'a sai samu lada na sunna na musabbanci. Ya yi alwala, ya yi wanka, sai tafi masallaci. Sai dai mu sani cewa idan mutum ya wanka ranar juma'a, ya yi alwalan da wannan wanka ɗin, to bai zai ka zo ka yi sallan juma'a da wannan wankan ba, sai ka yi wanka na wajibi, domin wankan ma sunna ne. To haka malamai suka ce sallan da mutum zai je farilla to wajibi sai ya mai alwala cikakkiya. Sai dai wanda ya wankan janaba, idan wankan da kai na wajibi ne to sai ya kasance alwalan ma za ta yi kai sallan farilla da ita. Amma idan wankan nafila kai, to lokacin da za ka je kai sallan farilla sai kai mai wani alwalan, sai ka sake alwalan kuma. Da haka nan ya ce man tawadda yawmul jumu'ati fa biha wa ni'ma wa man iktasala fal ghuslu afdal. Duk mutumin da ya alwala ranar juma'a to alwalan ya isa mishi, zai iya zuwa masallaci ya sallan shi. Amma wanda ya wanka shi ya fi. Sai dai in za ka tawo masallaci kai alwala na wanka wanda kai da wankan juma'a, to sai ka sake sabon alwala domin sallan farillanka, wallahu ta'ala alam. Hadisi na gaba yake cewa na Ali radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqri'una alqur'ana ma lam yakun junuban, rawahu Ahmad wal khamsa wa hadha lafzu Tirmidhi wa sana wa sahahu Ibn Hibban. Hadisi daga Aliyu bin Abi Talib, Allah ya da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya kasance yuqri'una alqur'ana, yana karanta mana alqur'ani, malam yakun Junuban, matuƙar bai da mai janaba. Shi dan bai da janaba to yana karanta musu Alƙur'ani. Wannan shi ma ala babil istibab ko? Mutum zai karanta Alƙur'ani musamman idan zai nemi tsari daga Alƙur'ani, ko yana junuba ko yana janaba, ko kuma wani yanki na Alƙur'ani ne ya samu wani ɓangare na Alƙur'ani ya karanta, duk ya halatta. Bara ce mutum domin yana janaba ko kuma mace tana haila ko makamanci wannan a ce ba ita ba karatu Alƙur'ani. Za ta karanta, sai ta karanta musamman lokacin da mutum zai yi ayoyin da ake neman tsari da su, mutum zai yi su, zai karanta su. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أتى أحدكم أهله ثم أراد أن يعود فليتوضأ بينهما وضوءا. رواه مسلم. زاد الحاكم: فإنه أنشط للأود. Daga Abi Sa'idin al-Khudri, Allah yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da amince Allah tabbata gare shi ce: idza ata ahadukum ahlahu, idan ɗayan ku ya zo wa iyalansa, thumma arada an ya'uda, sannan ya nufin ya sake koma, falyatawadda bainahuma wudu'an, to a tsakanin su sai mai alwala. Idan mutum bai wanka ba to yayi alwala tsakanin su. Sai mutum ya yi alwala lokacin da ya sadu da iyalansa. Idan bai zai wanka wannan lokacin ba to ya je alwala, domin zai samu mai tsari daga shaidan ko? Idan mutum ya alwala to shaidan bai zai iya zuwa wurinka ba. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutum da ya sadu da iyalansa to ya sake ya je ya alwala in bai zai wanka yanzu ba, ya kasance an samu alwala tsakaninsu. Sannan ya ce wali arba'in an Aisha ta radiyallahu anha qalat: kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanamu wa huwa junubu min ghairi an yamassa ma'an wa huwa ma'lul. Wannan hadisi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga Aisha Allah yarda da ita, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin bacci da janaba min gairi an yamassa ma'a, ba tare da ya taba ruwa ba. To sai dai ya ce hadisi yana da illa, wa huwa ma'lul. Abun da yafi shine sunna shine idan mutum yayi ya samu yayi janaba to ya je mai wanka ko kuma ya je alwala. In ma daga ba zai zai wankan to dai ya samu ko da alwala alal aƙalli yayi domin ya nemi tsari daga shaidan. Domin lokacin da mutum ya kasance yana da janaba to kuma shaidanu kuwa suna iya mai shiga jikin shi. Don haka sai ya nemi ya je alwala. Wannan shine abun da ya fi. Wallahu ta'ala alam. Za mu tsaya nan ganin cewa lokaci. Abun da muka faɗa daidai Allah ba mu ladan shi, abun da muka faɗa da kuskure Allah ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.